Jarumar Kannywood ta yi aure a asirce. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Fitacciyar jaruma Maryam Isa Abubakar da aka fi sani da Maryam Sita ta yi aure a jiya Juma'a 14 ga watan Fabrairun shekaru 2020 ba tare da ta sanar da jama'a ba, ciki kuwa har da 'yan uwanta da kuma jaruman fim. Mujallar fim ta gane cewa an ɗaura mata aure ne da wani mai suna Alhaji Isa Usman Babba da misalin ƙarfe 1 na rana a masallacin Juma'a na Alfurkan da ke Alu Ebinu a unguwar Nasarawa da ke jihar Kano bayan an da sallar Juma'a. An ɗaura auren jaruma Maryam Isa Abubakar a sirrince, inda hakan ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta, musamman masoyinta ne suke cewa bata ɗauke su da muhimmanci ba, domin ko bata san da su damar da su zo su taya ta murna sannan kuma su taya ta farin cikin ɗaurin aurenta ba, domin ko su masoya na hakika ne a gare ta. Ya kamata a ce idan tana da wani abin aure ta sanar da su. Hakan ya jawo mutane suka dinga cewa Maryam bata kyauta musu ba, wanda kuma suke cewa Allah ya sanya alkhairi kuma bata zaman lafiya. Sannan wasu na cewa tana da hujjar da yasa ta ɓoye wannan al'amarin nata na aurenta. Allah ne kaɗai ya bai kanshi sani. Babu wani ɗan fim da ya halatta, sannan shi kansa angon bai halatta ba. Tun kusan wata ɗaya da ya wuce Maryam ta san da wakilin mu cewa ana ta yin shirin auren, amma dai ba a saka lokaci ba. Ta alƙawarin cewa idan an saka lokacin za ta sanar da mu hakan, amma hakan bata samu ba. Sai bayan ɗaura auren ne wanda ya halarci ɗaurin auren ya tabbatar da mujallar fim cewa an ɗaura auren Maryam. Maryam dai kanwace ga fitacciyar jaruma Mansura Isa, wannan shine aurenta na uku. Ko ɗaura auren da Dalmal ta yi ba wani abu sabon abu ne a wajen 'yan Kannywood, musamman mata, domin kuwa har ma abin ya zama ruwan dare gama duniya. Muna fatan Allah ya ba jaruma Maryam da angonta mai sunan babanta zaman lafiya da karuwa arziki. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.